Bismillahir Rahmanir Rahim. Sakamakon wani audio da na saurara wanda aka tashi da shi a safiyar yau na sake maimaituwar abin da aka yi a 'yan kwanukan baya kaɗan, wanda wani daga cikin taɓaɓɓu da shaiɗan ya halakar ya mallaki ragamarsu ya zazzagi ma'aiki, ya ci mutunci, ya keta alfarmar shugaban halitta alaihi salatu wassalam. Muna cikin wannan abu da sa zaman jiran sa idan mu ga irin hukuncin da zai biyo na ladabtarwa da horaswa ga shi wanda ya wannan aika-aika, da kuma mai da shi aya ga wasu don hana ci gaba da wannan abu da yake ta faruwa, musamman a wannan jihar tamu ta Kano, wanda zuwa yau har kawo yanzu dai ban mu ji wani takamaiman abu ba, kuma sai gashi a yau an tashi da sabo. Bi ma'ana ganin wancan ruwa ta sha, kuma ya kuma samun ga alamu watakila gata daga masu shiga su fita su hana a ɗau matakan ladabtarwa da horarwa da hana afkuwar irin wannan cin zarafi ga ma'aikin Allah. Yau ga shi an kuma wayar gari da sabon irin wannan cin mutunci a unguwar Daɓai, ko kuma ma a ce mafi muni daga wancan. To wannan yasa na ga ba za mu gaji ba da sake yin kira ga waɗanda wannan abu ya shafa, hukuma da al'umma. Ita hukuma dai ta sani ga irin natijar da take biyo bayan abin da ya faru wancan na fargaba da razani da tawaya a cikin dukiya da rayuwa, wanda manzon Allah ya yi wannan alkawari, muddin za a keta alfarmar annabi to ko Allah zai janye zaman lafiya, zai janye ci gaba, zai janye yaɗuwar arziki. To kira ga hukuma, lallai ta bibi maganan nan da yau ta faru a unguwar Daɓai, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka akan al'amarin nan. Annabi fa ba wasa ba ne, bai kuma kamata a ce akwai wani abu ma fiye da ma'aiki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yau a samu ba ma musulmi ba ko magautan musulunci su mai da annabi abin dabdala da ketawa a wannan ƙasa ta mu wadda majoratin ta musulmi ne, ko nan arewacin wanda duka musulmi ne. Abin kunya ne babba, gazawa ce ga duk waɗanda Allah ya ɗora wannan nauyi, wanda kuma zai zama abin tambaya a gare su, abin tambaya a kansu, abin yi musu hisabi a duniyarsu da lahirarsu. Sannan kira ga al'umma, lalle ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu daɗa caje imaninmu, mu fa fahimci addinin nan ba wasa ba ne. Addinin nan namu wanda ya kawo shi sunansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda yake amsa sunan musulmi, kowace irin buwaya zai da cikin wannan addini, mu fa sani arzikin annabi yake ci. Kuma mu daina ƙarya. Ana taɓa annabi muna ba da kariya ta dabara, domin ana ci gaba. Masu yin abin nan muna ba su kariya ta dabara. Bincike ya tabbata min wancan na sharifai da ya zazzagi ma'aikin Allah, ga wane da wane da wane su suka tabin maganan nan, ta ƙi garawa ta ƙi matsawa. Bincike ya tabbata mu da rahotanni masu ƙarfi cewa har mitin aka yi a wani babban gida na ilimi akan yadda za a ba wa wannan ɗan ta'adda kariya. Kamar da rahoto ya zo min ingantacce na cewa hatta zaman da ƙungiyar sharifai da take zauren tudu suka yi, suka fidda takarda ta alawadare da abin da aka yi, da roƙonsu na ɗau mataki kan abin, akwai waɗanda sai da suka yi zama na mitin kan dan me aka yi wannan takarda, ba su goyi bayanta ba, ba su ji daɗinta ba, ba sa tare da takarda. Kuma masu da'awar ilimi ne, kuma a gidan ilimi, kuma masu sunan malamai. Sau da haka fi sabilillah muna kira ga al'umma su fahimta cewa a lallai ma'anar ci gaba da wannan keta alfarma ta ma'aiki shine keta wannan addini lallai ya zama gida biyu. Amma batun mu dinga ƙaryar Muhammadu Rasulullah kamata Ko da tsaye da wannan dan ya zama Muhammadun Rasulullah, ko kuma a raba addinin nan, a san kowane addini da jagoransa. Kai, a tsarin addinan Allah ma baki ɗaya ba a yadda a keta wani annabi don wani ba. Balle wannan shegantakar da rashin mutuncin da iskanci da ake yi a yau ya zama na ma sai jarumin gaske zai tsawatar keta annabi da sunan kishin wani malami ko ƙaunarsa. Wanda sharaɗi ne ma na addinin kowane mai bin addini saukakki ya imani da jakadu dukansu, ya girmama su dukansu, ya so su dukansu, raba tsakaninsu kafirta ne da dukansu. Ban gane ta inda aka samu a keta wani annabi saboda da'awar ƙaunar wani malami ko da'awar da ake na cewa ana zaton waliyi ne. Dan ni na cewa zato da waliyinka da nawa duk zato ne, amma annabi yaƙini ne. Da shaihinka da shaihina cewa waliye ne zato ne. In ka ce tabbas ƙarya kake, in na ce tabbas ƙarya nake, zato ne wallahi la'azim. Duk cika bakin da za ka yi kan shehinka zato kake. Ba ka da wani garanti yana aljanna yanzu, ba ka da wani garanti Allah ya yarda da shi. In kana da garantin nuna mana. Garanti ɗaya ne, wahayi. Inda aya ko tabbataccen nasi daga annabi kawo. In babu zato kake kawai. Akan zato a keta yaƙini, keta manzon Allah keta yaƙini ne. Ballantana ko me ribar ka, me ina aka nufa, mutane me suke son mu cimma ta kan raina annabi da rage ƙimarsa don ɗaga ƙimar wasunsa. Gaskiyar magana, maganan nan fa ta ishe mu. Dan agun mu tafi corona wannan. Corona iyakar taron mu, amma wannan rayuwar mu ne da addinin mu da imanin mu da makoman mu ta lahira. Kuma sa'idan mu kan wannan tabbatan munafunci kenan. Ba fa za mu lamunta ba, ba za mu bari ba, ba za mu haƙura ba. Muna kira ga mahukunta su tsaye da abin nan, a ɗau matakin hana wannan abu da yake faruwa. Abin nan da ya faru yau unguwar Daɓai, fito na fito ne da Allah, fito na fito ne da manzon Allah, fito na fito ne da mu masoyansu. Dan kwanakin nan an yi ba matakin da aka ɗauka, yanzu sun kuma yi don su nuna mana mu ne gajiyayyu, su akan ganiyar gatansu da ƙarfi suke, kuma fara suka ba za su daina ba. Muna kira ko dan yanayin nan da muke ciki Allah ya yi mana, ɗau mataki kan al'amarin nan, a nuna wa annabi gata, a yi kishinsa, ko ba dan yana da girma ba, a'a dan yana da mabiya, su ne mu, muna kuma kishinsa. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akan annabi ranmu ba komai ba ne. Muna kira kan wannan, a duba, a kiyaye, a yi gyara. Aqulu ma aqulu.